Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Yau darasinmu na yau ban samu na fito a bidiyo ba saboda ƙarancin lokaci da ban samu ba, kuma ban yi uploading ba. Na ce bari in samu da in samu ku bidiyon nan saboda mutane da yawa suna bibiyar mu. Sannan kuma ana tambayar mu akan yadda ake downloading status a WhatsApp sabuwar hanya. Saboda so da dama WhatsApp ɗin da mutane suke amfani da shi, idan suka yi amfani da irin su WhatsApp GB ko wani abu, yana iya sawa a yi wa mutum blocking WhatsApp ɗinsa ko kuma a yi banning lambarsa gaba ɗaya ma ta daina yin WhatsApp kwata-kwata. To shine muka fito muku da wannan sabuwar hanya. A maimakon ka je kana amfani da wasu WhatsApp waɗanda za su iya jawowa a rufe maka account, shine na ce yanzu bari na muku bidiyo akan yadda za ka yi downloading status na WhatsApp akan Xender da Xender ka. So wannan sabon abu ne wanda mutane da dama ba su san shi ba. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka je ka yi downloading Xender. Idan kuma kana da Xender akan wayarka, ka tabbata Xender nan taka ka yi updating ɗinta. Yanzu kun gani Xender ina da ita akan wayata. To idan ba a yi updating ɗinta ba, sai ka je sai ka yi updating Xender ka. Yanzu kun ga sun ce min na yi updating ɗinta. To yanzu bari na yi updating sai ku gani. Saboda idan kana amfani da tsohuwar Xender, ba zai baka dama ka yi wannan abubuwan da muka ce za mu koyar da ku ba. Yanzu kun gani muna updating Xender. Kowa ya san wannan Xender, ba wai sabon abu ba ne. To amma wannan idan baka updating ba, abin da zan koyar zai iya zama maka yana da wahala. So wanda kuma suka updating kusa kusa, wannan Xender tana zuwa da wannan siffofin da wannan abubuwan. To amma kawai dai mutum ya tabbata ya yi updating ɗinta, shine zai bamu damar mu nuna maka yadda zaka yi downloading status na WhatsApp ta cikin Xender ɗinka. Tunda yanzu idan ka yi amfani da wani application na WhatsApp, misali kai irin su WhatsApp GB, su WhatsApp mai Instagram mai waye, kana amfani da shi, kawai zaka ga WhatsApp sai su banning number ka, ka daina amfani da WhatsApp ɗin ba kwata-kwata. Yanzu kun ga na gama updating, yanzu gashi nan yana installing Xender ta. Kowa ya tabbata, ina ƙara muku sharaɗi kan cewa kowa ya tabbata ya yi updating Xendersa. Idan kuma baka da Xender, zan iya saka muku link, amma na san yawanci dai mutane suna da shi. Zan sa muku link ɗin Xender a description. Sai ka zo sai ka buɗe. Kun ga gashi na buɗe, you must read waye. Sai ka yi gefe kamar yadda muke yi dai haka dai, ka sabon application gefe. Sai ka zo nan guri, ga guri da aka saka na start. Idan kuma kana amfani da taka na lafiya kalau, ba sai ka yi wannan abin da nake ba, za ka ganta ka yi komai lafiya ba tare da ya nuna maka sababbin kamar ka yi sabon installation na WhatsApp ba. To kana buɗe Xender ka haka, mutane da yawa za su yi mamaki, to ta yaya za a yi downloading status na WhatsApp ta cikin Xender, alhalin ba abu ɗaya ba ne ba, kuma wannan Xender ba chatting ake da ita ba? To Xender sun yi sabon abu wanda kun gani daga nan kana buɗewa, me za ka yi? Kawai sai ka zo nan gurin, ga wani guri nan da aka rubuta social a nan gurin. Kun ga social ɗin nan? Sai ka zo sai ka danna a ciki. Kana dannawa a ciki, me kun gani? Sai ka zo sai ga guri nan da aka rubuta status, sai ka tsaya a nan gurin. Ba ma iyaka status na WhatsApp ba ko waye, har na Facebook duk zaka iya downloading, to da Instagram. To amma mu yanzu WhatsApp muka ce za mu nuna muku. Sai ka tsaya a kan nan gurin, ga guri nan da muka nuna muku. Wannan kamar yanzu yanda yake a hakan nan, by default a status yake, a status yake. To wannan yana nufin WhatsApp. Sai ka tsaya a kansa, sai ka zo sai ka danna a cikin nan gurin. Kun ga kana dannawa sun baka. Kun ga sai ya ce me? Sai ya ce nan gurin, sai ya ce how to save, yaya ake saving. To abin da kun ga abin da suka rubuta, suka ce tap connect, aka ce view videos or picture on WhatsApp status. Sai ka je ka kalli video a WhatsApp status, amma sai ka yi connect. To yanzu connect din zan koya muku. To sai suka ce abu na biyu, aka ce back here, save it. Kun gani? Sai ka zo yanzu connect din zan nuna muku ya ake. Sai ka zo sai ka koma baya. Kana koma baya nan, kun gani? Ina koma baya, ga wani guri nan gurin, a nan gurin da aka rubuta connect. Kun ga nan gurin, gashi na rubuta connect. Sai ka je sai ka danna akan connect ɗin nan. Kana danna zai connecting da WhatsApp ɗinka. Kun ga ya buɗe. Kun ga gashi nan yanzu chatting ne. Kun ga nan gurin chatting ne. Ga guri, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta status. Sai ka je ga status ɗin kan wayar kamar wanda mutane suka sassaka. Kun gani haka? Sai ka zo nan gurin, sai ka buɗe. Misali kana buɗe haka, gashi nan haka, ku rinka kallo. Kun gani? Zai dinga buɗe maka status. Kun gani? Kala kala da bidiyo da hotuna. Yanzu bari mu, kun ga wani shi ma. Kun ga? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Wannan ma ya saka abubuwa. Kun gani, hoton atamfofi ne da waye waye. To amma sai mutum sai ya mamaki, to tunda yanzu muna gani ya ake saving? To sai a wasu applications a ƙasan nan gurin, a ƙasa irin nan, za ku ga kan cewa an nuna muku ku downloading a irin su WhatsApp GB ɗin nan. To WhatsApp GB ɗin nan idan kana amfani da shi, zai iya sawa ma lambar ka a kulle maka shi. Yanzu so nake nuna muku status ɗin da na bubbuɗe.
Yanzu kun ga duk na bubbuɗe status, kun ga gani haka, gashi nan ina bubbuɗewa a nan gurin. Kun gani, ga wani ma, ga wani, kun gani, ga wani, ga wani haka. Duk wannan status ne, kun gani. Kun gani nan ma gashi duk status ne, kun gani haka, huluna ne ga su nan da waye waye waye. To ya za mu yi downloading ɗin su su shiga cikin kan wayar mu? Kun ga wannan ma duk status ne, gashi nan kowa ya sassaka. To sai muke so mu gaggani ya za mu yi saving ɗinsu akan wayar mu mu ajiye. Kun gani, duk status ne ga su nan. Kun gani? Kun gani dukansu ga su nan. To yanzu ya za mu yi mu ga status ɗin da muka yi downloading? Yanzu muna so mu gaggan su. Kun ga wani ne ya kira ni. Kun gani, gashi nan haka haka ko? To ya za mu yi mu ga status ɗin? Sai mu yi minimizing, sai mu koma cikin Xender mu. Yanzu kun ga ga Xender, ga application ɗin Xender a nan. Kun ga me? Sai mu zo sai mu danna akan Xender mu. Wannan application ɗin shine na Xender. Sai ka zo, gashi nan na danna. Ina danna, kun ga duka status ɗin da muka kalla. Kun ga gasu nan duk sun fito. Inda ma muka kalla daga baya su ma suna ta ƙoƙarin fitowa. Kun gani haka? To haka shine ake yin wannan. To ya za mu yi saving ɗinsa akan wayar mu? Idan kuka duba ga wani guri nan, a nan gurin za ku ga guri nan da aka rubuta duka download, wannan yar star ɗin. To duka wannan shi ake nufi da download. Kawai duk status ɗin da ka gani zai shigo cikin nan, zai tsaya idan kai connect ɗin nan. To haka ake ɗauko status daga WhatsApp ya faɗo cikin Xender a yi downloading ɗinsa. Da Xender sai ake downloading. Yanzu kun ga sai in danna akan nan. Kun ga ina danna, duk wanda na danna a nan ya tafi downloading. Duk wanda na danna masa yar kibiyan nan ya tafi download. Duk wanda na danna yar kibiyan nan ta nan gurin, bari ku gani. Duk wanda na danna kibiyan nan ta nan gurin za ku ga ya ɓace. To ya ma'ana yana kan wayata yanzu kenan. Kun gani, bari ku gani. Kun gani yana, ina da na danna yake ɓacewa, downloading kenan. Kun gani, kun gani, kun gani. To wannan duk su ne abubuwan da muka gani. To yanzu ya za mu yi mu gansu? Sai mu yi minimizing. Muna yin minimizing. In ka je cikin gallery ɗinka ba dole ka gani ba, amma wasu wayar kuma yana nuna. Sai ka zo nan ga gurin file, wannan abun, wannan file, wannan file manager irin na kan waya, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki ga guri da aka rubuta storage. Idan a memory card kake amfani da shi, to ni na internal storage ne, ba a sa waya ta memory. Kun ga gashi storage. Sai kai can ƙasa sai ka nemo Xender, tunda a cikin Xender muka yi downloading din wannan abubuwan da muka, kun gani, sai ka nemo Xender. Kun gani, Xender ga ta nan. Kun ga kana nemo Xender, gashi na shiga ciki. Ga guri nan da aka rubuta statuses, ma'ana status da yawa kenan na mutane da aka bi. Kun gan su, ga su nan. Kun gan su? Kana yin gefe duk su ne wa'anda muka yi downloading. Ga wasu, kun ga, ga wasu, ga hulunan nan, kun gani, ga wannan, kun gani, ga wannan. To wannan su ne hanyoyin da ake bi a yi downloading din status ta Xender. Duk wani status na WhatsApp, ba ma iya status ɗin WhatsApp ba, har status ɗin Facebook duka ana iya downloading ta cikin wannan abu. Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da muka yi kuskure kuma ku gafarce mu. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa da za ka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Saboda shi wannan subscribe da kuka ji muna ta cewa ku yi mana shi ba komai ba ne illa yana ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ji kan cewa muna isar da saƙo da har mutane ma suke iya biyo mu. Sannan kuma group ɗinmu na WhatsApp ya cika. Akwai mutane da dama da suke tambayar mu akan group ɗinmu na WhatsApp. To saboda ya cikan sai ya kasance ba mu buɗe wani ba, amma muna ƙoƙarin buɗewa. Sannan kuma a ƙasan description ɗina, idan mutum yana neman Xender ɗin da zai downloading ya yi updating ɗin tasa, zan sa masa a ƙasa. Sannan kuma mutanen da suke yawan yi mana tambayoyi, wasu muna amsawa, wasu ba mu amsawa. Wanda ba mu amsawa akan lokaci, da Allah su yi haƙuri, ba wai muna sana ba ne muke kin amsa musu. Kun san yanayi na aiki, kana yin wani abun kuma ba iya kaɗai YouTube kake yi ba, kana da wasu abubuwa daban a gefe. To shi yasa Allah baya ba mu ikon amsa muku tambayoyin gaba ɗaya. To amma kowa ya haƙuri. Sannan kuma muna godiya, muna muku fatan alheri kowa da kowa, da waɗanda suke subscribing ɗinmu da wanda suke kallon bidiyon mu ba su subscribing ba, duka muna muku fatan alheri. Amma muna roƙon ku da ku yi subscribing channel ɗinmu saboda abubuwan da muke yi kada su dinga wuce ku. Ina godiya, ina muku fatan alheri. Na gode daga Mahadi Tech.